Idan mace tana so ta rabu da kai ba tare da ka sani ba, idan mace tana so ta rabu da kai ba tare da ka sani ba, na farko abin da mace za ta yi, za ta ƙirƙiro faɗa. In ta ƙirƙiro faɗa tsakanin kai da ita, kuka yi faɗa, ka daina kiranta, kuka ɗau sati ɗaya, sati 2, to za ta yi amfani da wannan daman, ba za ta kira ka ba, ko ka kira ba ta ɗauka ba, za ta nuna maka dalilin wannan faɗan ba za ta iya dawowa ba, an rabu kenan. To daman tana so ta rabu da kai da jimawa, amma yadda za ta rabu da kai, saboda kar ka gane cewa wannan yarinyar ta yaudare ka, to za ta ƙirƙiro wani abu saboda ya zama dalili na rabuwanku da ita. Kai kuma za ka dinga tunanin dalilin faɗan da kuka yi ne ai shi yasa kuka daina magana. To ba shine dalilin ba, a'a, daman tana so ta rabu da kai, ta samu wani wanda za ta aura, amma yadda za ta rabu da kai, saboda kar ka gane cewa ta yaudara, saboda mace ba ta so a ce wannan ya yaudare ta, you understand, wannan ya yaudare ta. Na biyu shine kuna soyayya da yarinya, sai ta ce maka ka yanzu ta daina soyayya, a ajiye maganar soyayya, soyayya ma baya burge ta, za ta tafi makaranta, za ta yi makaranta. Kai ɗin ne take so ta rabu da kai, tana so ta hanyar da za ta rabu da kai saboda me? Ta samu wani, amma za ta yi amfani da makaranta, tana soyayya, ta tafi makarantan ko kuma bata je makarantan ba, amma ta yi amfani za ta je makaranta saboda kai ka yi tunanin cewa ai yanzu ba ta soyayya, ta ce makaranta za ta yi. You understand? Kaga ba za ka jira ta shekara 5 ba tana makaranta. To kaga ta hanya mafi sauƙi da tana so ta rabu da kai, saboda kar ka gane cewa wannan yarinyar ta bar ni, ta yaudare ni, despite that ni na yi mata kaza, ni na yi mata kaza, na kashe mata kuɗi, na mata kaza, kuma ta rabu da ni. Ba ta so ka kalle ta a matsayin mayaudariya. Hanya take bi saboda ta rabu da kai, amma ba ta so ka gane. Na uku shine za ta ce a wallahi ni ina son ka, amma iyayena ne kuma suke so su haɗa ni da wani, ni kuma har ga Allah kai nake so. Tana so ta yaudare ka, amma ba ta so kai ka gane cewa za ta yaudare ka. Tana so ta ɗaura laifin wa iyayenta saboda ka ringa kallon iyayenta a matsayin masu laifi, amma ita ne ta ɗauka, ta amsa da sabon saurayinta, ta yarda da shi, ta aminta da shi, amma kai kana tunanin cewa wannan yarinyan kai take so, amma iyayenta ne ba ta son ka. A'a, ta karɓi soyayyan wancan, amma tana gaya maka cewa ba ta son shi. Kai ne take gaya maka ba ta son shi, amma a gaban shi ba za ta gaya mishi ba. Tana so ta rabu da kai ne, hanya ne na rabuwa da kai. Ta samu wani wanda za ta aura, amma tana amfani da iyayenta, kai kuma kana tunanin cewa wannan yarinyan fa iyayenta za su mata auren dole. Ƙarya ne, ba auren dole. Kawai yarinyan nan ta samu wani kuma an yi convincing ɗin shi, kuma tana son shi yanzu, tana so ta yaudare ka, amma ba ta so ka gane. Na uku shine wani laifin da ka yi da jimawa wanda har ka manta da shi. Ka yi laifin nan da jimawa ka manta da shi, amma sai ta gaya maka, take ta maimaita maka cewa ai wannan saboda laifin da ka yi mata nan, ita gaskiya ba za ta iya rayuwa da kai ba saboda wannan laifin. Gaskiya ni ba zan iya ba wannan abun da ya min. Ta ringa maimaita wani abun da ka yi mata, tana ta maimaitawa. Kuma wani abun kai ka manta shi ma, ka wuce, ka ma ba da haƙuri, amma tana ta tuna maka wannan abun. A'a, excuse ne, tana neman dalili ne kawai da na rabuwa da kai, kai kuma ta saka a wannan dalilin, kai kuma ka yi tunanin cewa ai dalilin, ka ce to na yafe, ba zan sake ba. A'a, ita dai wannan dalilin, ta ringa amfani da wannan dalilin, kai kuma ka yi tunanin cewa wannan yarinyan ni fa na mata laifi, za ta rabu da ni dalilin wannan laifi. A'a, ta shirya rabuwa da kai, ta samu wani ne. Na huɗu shine ta daina kiranka kwata-kwata. Haka kawai tana kiranka, kuna soyayya, amma kawai ta daina kiranka. In ka kira ma ba ta ɗaukan wayanka, ko kuma in ta ɗauka ma ba magana mai daɗi, babu chatting. Haka kawai ta daina komai, ta daina duk, ta daina jin haushi, ta daina kishinka, haka kawai ta daina damuwa da kai, ta daina kiranka. To wannan yarinyar za ta rabu da kai. Hanya ne da za ka gane cewa wannan yarinyar ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. You understand? Na biyar shine haka kawai ta ringa jin haushi. Abu ba haushi ba, ta ɗauki zafi, ta ɗauki zafi, to wani ya fara shiga rayuwanta ne. Ita mace wani ya fara shiga rayuwanta, to za ka ga ta ɗaukar zafi, abu kaɗan haushi, abu kaɗan jin haushi. To wani ya fara shiga rayuwanta, sun fara soyayya da wani. Hanya ne na rabuwa da kai. Na shida shine rashin girmamawa. In ka ga da tana girmama ka, yanzu ta daina, to wani ya fara shiga rayuwanta, za ta rage girmamawa ko kuma ta daina girmama ka. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a sama.